Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin taurarin mu. Shiri ne da mukan gayyato mawaƙa a wannan jiha tamu muke tattauna da su dangane da irin inda suke gudanar da sana'o'insu da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta da ma dai dukkan al'amuran da inda suke ya shafi wannan masana'anta tasu ta mawaƙa. Wani lokacin ma mukan gayyato jarumai da suke ba da gudunmawa a fannin fina-finai don tattauna da su game da al'amuran da ya shafi wannan masana'anta. To a yau shirin yana karɓan baƙuncin wani mawaƙi kuma haziƙin mawaƙi wanda ya ɗan fice a wasu waƙoƙi da kanshi zai muku bayani. Baƙonmu, sai kai sallama da masu kallon kuma ka bayyana mana sunanka.
A jama'a, assalamu alaikum.
Maimaita.
Kai tsaye sunana Yusuf Gambo Yakubu, wanda aka fi sani da Shazo, mai waƙar Bugun Zuciya.
To Yusuf Gambo Yakubu, ka ce mai waƙan Bugun Zuciya. Wannan waƙan da kake magana na Bugun Zuciyan shine na farko da ka fara yi ko kuwa ya abin yake ne?
Eh, ita ce waƙata ta farko wadda na fara yi gaskiya.
Bugun Zuciya.
Bugun Zuciya ba ta sanadiyar wani abu da ya faru da ni.
Na'am. Mm.
Kuma a cikinta waƙar da na fara yi ita na fara cin award a cikinta waƙa.
Mm.
Saboda akwai competition da muka je Kaduna, gasa aka je na mawaƙa, kowanne yana baje hajarsa na waƙoƙinsa, wanda na tafi da ita kuma na samu wannan nasara a cikin wannan waƙar wanda na yi na ɗaya.
Gasa kenan. Mm. Mm.
Kaga wannan babban nasara ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A'a, to kafin mu je ga nasarorin da ka samu a ita wannan fanni na waƙa da kake yi, zuwa yanzu me ma ya ja hankalinka tun farko ka tsunduma cikin wannan harka ta waƙa?
Gaskiya ta sanadin soyayya ne.
Soyayya.
Soyayya ya sa ni na fara waƙa.
Na'am. Eh.
Saboda a wannan lokacin ina son ta, tana so na.
Mm.
Sai aka zo aka nuna mun kuɗi a wannan lokacin. Ni kuma a lokacin,
Wato dai wani ne dai in abin da ake cewa late comer kenan.
yauwa, shi ne ya zo ya buge ni a lokacin.
Wani mai kuɗi ya zo ya buge ka. Mm.
Amma har ga Allah a lokacin ban taɓa tunanin ba zan aure ta ba. So a wannan lokacin na koma gida sai na faɗi, irin an kai ni asibiti a wannan lokacin.
Gaskiya ne. Ta sanadiyyar wannan yarinyar.
Ta sanadiyar wannan yarinyar a wannan lokacin. To shine sai aka ce mun gaskiya in ban bi a hankali ba zuciyata za ta iya bugawa.
Mm. Mm.
Saboda sanda nake mata gaskiya ya wuce yanda ni kaina nake tunani a wannan lokacin.
Shi ne sanadin da ya sa kenan ka je ka ƙirƙiri wannan waƙa na wannan Bugun Zuciya?
Na fara waƙa dan ina gadon asibitin ma ba zan manta ba a wannan lokacin.
Mm.
Ina ta tunanin yadda zan yi waƙar, zan yi, zan yi, zan yi.
Eh.
To a lokacin kuma sai aka gaya mata bani da lafiya. Sai ta zo dubiya na asibiti. Ta zo dubiya na asibiti ta kalle ni na kalle ta kawai sai na ji wani hawaye ya sauka kan idanuwana a wannan lokacin.
Allah sarki. Allah sarki. To bayan wannan waƙa da kai na Bugun Zuciya, zuwa yanzu waƙoƙi kaman guda nawa ka yi bayan Bugun Zuciya?
Na yi waƙoƙi sun kai guda 200.
Guda 200.
Eh, banda,
To album kenan ka yi ko kuma kawai waƙoƙi kake saki kawai haka nan?
eh, ban yi album ba tukun.
Mm.
Amma dai ina nan ina da tanadin album ɗin.
Eh.
Ina nan Allah ya yarda, ina nan ina target ɗin album ɗin in Allah ya yarda.
To shi salon waƙan da ka ɗauka, ƙaddara kamar na fuskance ka kenan kana magana ne akan salon waƙanka gaba ɗaya ya raja'a ne akan soyayya.
Gaskiya ne.
Ka san wasu sukan yi waƙoƙi ne na siyasa ko kuma faɗakarwa ko wani abu, kai naka waƙa akan soyayya ya raja'a kenan.
Ina yin waƙoƙin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ok, na yabo kenan?
Ina yin su suma sosai duk ko ina ina ɗan tattaɓawa.
Na'am.
Shine.
To amma wanne fanni ka fi ƙarfi?
Gaskiya na fi yi a ɓangaren soyayya.
Ka fi ƙarfi ne a ɓangaren soyayya kenan.
Eh, gaskiya na fi ɓangare akan waƙoƙin soyayya.
Saboda tun farko waƙar soyayya ce ta fara sa kai wannan.
Eh, waƙar soyayya ta fara gaskiya ne wannan.
To shi salon waƙanka misali a fina-finai ake sawa ko kuma a'a kawai dai ana yin sa ne a sake shi?
Eh, ana sawa a fina-finai don kaga kamar ita wannan Bugun Zuciya, kaga ai shi ma fim ne.
Eh. Ok, fim ne gaba ɗaya?
Sannan fim ne Bugun Zuciya kuma an sa ta a ciki.
Mm. Na'am.
Sannan akwai wata waƙa da na taɓa yi, Kausar. Ita kuma ita ma live abin da ya faru da ni, na je wasa Sokoto.
Hausa. Mm.
Wannan abin ya faru da ni, na je show wata ta ganni ita ma a lokacin ta ji waƙoƙina na burge ta muka fara soyayya. Nan hanyar mu ta nan muka samu irin ƴan fashin nan haka suka tare mu.
Eh.
To ita ma wannan waƙar bana iya manta da ita kuma a wannan lokacin gaskiya.
Gaskiya ne. To Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon shirin Taurarin Mako, inda a yau muke tattauna da Yusuf Gambo Yakubu, wanda aka fi sani da Shazon Bugun Zuciya. In dai ji yanda ya faro bayanansa kan irin waƙar da ya fara da kuma dalilin da ya sa ma ya wannan waƙa mai suna Bugun Zuciya. A za mu tafi wata takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Shazon, kafin mu tafi hutun daga lokaci, kana magana akan ka buga waƙa kusan 200 kuma kana sa a fina-finai waƙoƙi. Ban sani ba ko za ka iya rera mana waƙa ɗaya daga cikin wasu waƙoƙinka, ko na Bugun Zuciya ko kuma na wani wannan da kai. Ya rera mana saboda mai kallo ya gane cewa eh, ga da wanda ya wannan waƙa shine yake wannan hira a daidai wannan lokaci.
Bugun zuciya da na ji a soyayyar ki ba ja da baya. Tunani ko da yaushe akan ƙauna ban tuna baya. Farko da na ganki zuciyata na ta tunatuni. Shin mutum ko aljan, surarki abin ayyo gani. Na daɗe ban ga surar da ta kai taki ba kwarjini. Zuciya tana rawa asalin soyayya, soyayya ne miki 'yar uwa.
Gaskiya ne. To kaga Shazon, duk wanda yake sauraron, wanda yake kallon mu a daidai lokaci, ka ɗan ta mai da wani tsimi na cewa eh, ga wanda ya waƙa kaza.
Gaskiya ne.
To shi wannan fim ɗin misali ya shiga kasuwa ne ko ya waƙa?
Ai fim ɗin nan ya fi shekara, zai kai wajen shekara 3 da fitowa ma ina ganin bai fi ba.
Sunan shi Bugun Zuciya shi Masha Allah.
Sunan shi Bugun Zuciya ba. Shi ne.
To Shazon, kasancewar ga ka mawaƙi, ita wannan waƙa Ita ka dogara ne, ita ka ɗauke ta a matsayin sana'a wadda kake ci ka sha, ko kuma ya abun yake?
To ita ma gaskiya na ɗauke ta babbar sana'a, amma akwai aiki da nake yi wanda nake yi duk wata ina ɗaukan albashi.
Na'am. Eh. Gaskiya ne.
Shi.
To misali yanzu Sharon, kasancewa ga ka yanda kana waƙa kuma kana waƙoƙi sosai kuma kana sana'a aikinka, kuma ya yanayin haɗuwa da wannan samun cunkoso misali a tsakanin ga aikinka kuma ga yanayin waƙa?
Eh to duk wannan baya ɗan hana ni duk inda zan je, don kamar ka ga yanzu bai fi kwana 2 da dawowa daga Lagos ba. Shi ma na je show da harkar waƙa ne.
Mm, kuma da harkan waƙan ne? Gaskiya ne.
To ina ɗan samun excuse daga wajen aiki har in je in kwana 5, 6.
Mm. Mm.
Wannan ba zai hana ni duk abun da nake yi na yi ba.
Gaskiya ne.
Shi ne.
To zuwa yanzu misali, wane irin nasarori ka samu a wannan harka?
Kai. To gaskiya na ci award sau biyar.
Award wato kyauta kenan na girmamawa.
Kyauta yauwa.
Mm.
Sannan kuma na je garuruwa, ka ga ita ma nasara ne.
Gaskiya ne.
Na je irin su Nijar, su Lagos da ba magana, Abuja, Kebbi.
Eh.
Gaskiya dai na je garuruwa da yawa ta fannin waƙa. To ka ga ita ma wannan nasara ne. A zuwa ɗauke ka, ka ga shi ma wannan babban nasara ne.
Sosai ma kuwa. To irin kai ma kana irin sallar nan na a kira ka zo ka yi waƙa a gidan biki?
Sosai ma kuwa ina yi masu ina yi.
Kana yi? To kasancewar yanzu ga shi mun koro wannan jawabi a na wannan kana mana bayani akan wannan waƙa taka da kake yi. Ya batun iyali?
Tukunna dai ana kan hanya in Allah ya yadda.
To ana kan hanya kenan. An kusa ko kuma ana kan hanya ne?
In sha Allah. A to tukunna dai in Allah ya yadda ana kan hanya komai lokaci.
Gaskiya ne.
Allah ya yadda.
To ban sani ba, kasancewa ka san komai tunda ka bayyana mana nasarori da kuma yanda ka samu ɗaukaka a wannan harka ta waƙa. Wane irin ƙalubale ka fuskanta a cikin wannan sana'a da ka yi tun daga fara yin waƙarka?
So akwai kamar yadda na gaya ma ƙalubale, ka san a rayuwa ba za a ce ma babu abun da babu ƙalubale ba.
Gaskiya ne.
To a lokacin da na yi wata waƙa ta bugun zuciyan nan, to a lokacin sai nake cewa na yi waƙa kaza kaza, a lokacin irin abokanai na suna kai ba daɗi waye kaza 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 kaza.
Mm. Mm.
To ka ga nan ma na ɗan saka da Allah ka daina yi bai kamata ba kaza kaza kaza. Sai kuma ranar da na
A to me yasa aka ce bai kamata ba?
to haka dai suke gaya mun.
Saboda yanayin kamalarka ba ta kamata ka dinga yi ba ko yaya?
To haka dai suke gaya mun irin ɗan tsokana ta dai ake haka.
Ko soyayyar ne ba ka isa ka yi ba? Ok.
To shine sai kuma ran ba zan manta ba, ran da na tafi Sokoto na sami matsala na 'yan fashi.
Mm.
A lokacin ka ga muna ƙarfe 4 zan yi wasan, amma ban shiga Sokoto ba sai wajen ƙarfe 5, dan ana ta jira na su sun ɗauka ma ba zan ƙaraso ba kuma ba su san ga jama'a an hallara ana so in shigo.
Mm. Mm. Ga jama'a sun hallara. Mm.
To wannan ka ga shi ma wannan dole ƙalubale ne shi wannan.
Gaskiya ne.
To shine wannan ƙalubalen da na taɓa fuskanta.
To amma abin da na manta ban tambaye ka ba duk da lokaci ya ƙarato, ba ka yi bidiyo ba ne ba ka yi?
Eh, ban yi bidiyo ba tukuna yanzu.
Amma akwai wani waƙanka da yake yawo a gari. Zo ka gaya mana shi wanda ya ɗan fice kwanan nan akan sa shi.
Okay, Sambisa.
Eh, Sambisa. Ɗan rera mana waƙan yanda mai sauraro zai tuna shi ma, mai kallo zai tuna da wannan waƙan.
Aure da ke nake so muyi amma ba za ni Sambisa ba. 'Yan mata don Allah ɗan dakata, takunki ya wuce aljani. Da tozalinki mai ƙyalƙyali wankanki ya yi rumfa da ni. Malam na Allah ɗan dakata ka san ni ne? A'a wallahi ban san ki ba, kawai dai kama kike yi da ni.
To a gurguje me ya ja hankalinka wannan waƙa na Sambisa?
Wannan waƙar gaskiya muna tare wataran ina tsokanar wata tana tsokana ta tana ce mun wallahi sai na kai ka Sambisa, ina wallahi ba zan je ba.
Eh.
Na yi ritaya kaza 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 muna tsokana.
Mm.
To haka sai ya ja hankali na, ya kamata in yi wannan waƙar.
Mm.
Kuma falillahi hamdu ina jin daɗi musamman in na je wucewa na ji an saka ta a irin wajaje haka.
Ai kuma gashi ba kai ka fito a waƙan ba misali a bidiyon, kuma ka ga shi wancan ake zaton kamar shi waƙan.
Eh. Na'am.
Ya alaƙar ku take da shi?
Eh, akwai in kai waƙa akan kamar mutane za su kira ka su ce ma da Allah wane muna son waƙar nan kaza.
Mm. Mm. Na'am.
Me za mu ba ka domin ka bar mana wannan waƙan za mu hau. To yanzu kuka yi ciniki da shi kuka gama da shi sai ka ba shi waƙa.
Gaskiya ne.
Shikenan zai je yayi bidiyon waƙa.
Gaskiya. Eh, wannan ma wata nasara ce a wannan.
To ka ga wannan ma nasara ce ba ƙarama ba.
Gaskiya ne. To abin da ban tambaye ka ba na ƙarshe, Shine ya alaƙarka take da mawaƙa da suka yi suna a wannan fage na masana'antar Kannywood?
To gaskiya ina da babban alaƙa da wannan mawaƙan sosai.
Babba ko kyakkyawa?
Kyakkyawar alaƙa da wannan mawaƙan.
Eh. Na'am.
Gaskiya sosai muna girmama juna a duk inda muka haɗu sosai gaskiya.
Na'am.
Bani da wani matsala da wannan mawaƙan.
Na'am.
Musamman ma za ka ga wani zubin kamar Isa Ayagi ko Hamisu Breaker su sukan kira na, sukan ɗan bani shawarwari akan wasu wani abubuwa.
Wasu waƙoƙi dai haka.
Yauwa. Kaga kamar wannan waƙar ta Bugun Zuciya. Ranar da Hamisu Breaker, ba zan manta ba, ya fara jin wannan waƙar. Ca yayi mun wallahi duk duniya yana buƙatar waƙar. Ni na tura masa. Ranar ya kira ni ya ce mun gashi zai tafi Nijar amma waƙan nan gaskiya ta masa wallahi. Na ce to ba damuwa, zan tura maka.
Gaskiya ne.
To kaga sukan ɗan kira mu, suka ɗan ba mu shawarwari, suka ga mun ɗan yi wani kuskure, duk da ɗan adam ajizi ne, za su kira mu, yauwa, su gaya mana kaza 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 ne, in kai kaza kaza shine.
A ɗora ka a hanya. To godiya muke Malam Yusuf da shigowa wannan shiri da kai na Taurarin Mako. Duk da dai akwai abubuwan faɗa sosai a ciki, amma kasancewar yanayin lokaci dole a nan za mu gimtse shirin. Sai dai wala Allah muna fatan wata rana idan irin wannan dama ya samu muka gayyato ka za ka amsa wannan gayyata.
In Allah ya yarda.
Yawwa. To a madadin shi baƙon namu Yusuf Gambo Yakubu wanda aka sani da Shazan Bugun Zuciya, kun dai ji yadda ya koro bayanai game da irin waƙoƙin da yake da kuma nasarorin da ya samu da ma irin ƙalubalen da ya fuskanta a wannan harka ta waƙa. Kuma kun ji yadda ya bayani cewa bayan waƙa ma yana da wata sana'a daban a ɓangare guda inda yake samun albashinsa a duk wata, ko kuma in ce aiki da yake samun albashi a duk wata. Abubakar Murtala Ibrahim shine jagoran wannan shiri, sai dukkanin abokanan aiki da suka taimaka don ganin wannan shirin ya zo gare ku, musamman Abubakar Allari Abdullahi da Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Ibrahim Ahmad Aisam da na shirya na gabatar kuma nake cewa kasance da mu a wani sabon shirin.